Da alama maganar auren G-Fresh da Alfa ta ruguje. Amarya ta zuba guba a abincin bikinta a Jigawa. Da alama dai maganar auren G-Fresh da Alfa Charles Borno ya bi shanun sarki, wato ya ruguje. Bayan yadda aka ɗauko maganar auren gaga-gaga kamar gobe za a yi. Zancen auren G-Fresh da Alfa kusan kowa ya san shi, musamman masu hawa kafafen sadarwa na zamani. Kuma akan wannan tashar ma ta Sabuwar Mujalla mun kawo muku labarin auren tun daga farko. Babban abin da ya fi ɗaukar hankalin mutane akan maganar auren G-Fresh da Alfa har aka yi ta magana akan auren. Abu na farko shine ita Kirista ce, shi kuma Musulmi ne. Duk da cewa hakan a addinin Musulunci ba haramun ba ne. Sai kuma abu na biyu, daga G-Fresh ɗin har Alfan dukkansu ana musu kallon marasa tarbiyya, 'yan balaja'u, 'yan kwalta. Sannan kuma tsakanin Alfa Charles Borno da tsohuwar matar G-Fresh wato Sadiya Haruna akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu, 'yan uwa ne su. Duk da cewa an yi gagarumar rigima, an yi uwar watsi tsakanin Sadiya da Alfa tun kafin maganar auren G-Fresh ɗin da Alfan ya taso. Wani abu kuma akan maganar auren G-Fresh da Alfa wanda ya ƙara tabbatar da cewa dukkansu ba su da tarbiyya shine kan abin da Sadiya Haruna take faɗa, wanda ta ce shine makasudin rabuwar aurenta da G-Fresh ɗin, shine cewa a matsayinsa na ɗa namiji amma gabansa baya tashi, wanda take cewa zarmalulinsa baya tashi. To bari ku ji wata hira a taƙaice tsakanin G-Fresh da Alfa akan wannan magana ta zarmalulin nashi. Har ma manajan G-Fresh ɗin yake cewa shi fa shaida ne cewa tabbas zarmalulin G-Fresh ɗin yana aiki.
Amma da gaske ne wai zarmalulun ka baya aiki? Ni fa abin nan ya bani mamaki.
Duk wacce take ja ta zo a gwada. Ina da takofi mai kaifi.
To amma ni ina da A matsayina na manaja.
Takofi mai kaifi.
Eh, manaja.
Eh, ni ban taba ganin ko ban taba ji ana ta hayya hayya ba.
To ni ma dai ban taba jin labari ba wallahi. Kuma matan nan duk roshin din daji na suke yi, amma
kuma a gabana ma ana yi, amma yin ga kuma ni ban ga. To amma dai bari dai za mu
Amma daɗi ka buɗe aiki fa da kace lokacin kafin a yi aure Zinace zinace.
Tunda Deli ta faɗa.
Wallahi wannan ogan naka mara kunya.
Tunda Deli ta faɗa, ina tunanin anya akwai ƙanshin gaskiya. Deli ta yi bayani ta ce fa ba fa ƙarfi, ba fa namiji fa.
Dan Allah fa ku gani. Kun ga namiji iya namiji wai a ce zalmalulin shi baya aiki.
Wani guru a cinyarsa.
Dadi dole mu yi bincike.
Wani guru ba da Allah samu cinyar nan. Wani guru a cinyarsa. Duk wani guru.
To akan wannan auren kuma bayan shirye-shirye sun gama yin nisa, har ma an gama shirya yadda za a ɗaura auren, an gama magana anko.
Masu tambayan anko, za mu yi reception a Kaduna. So muna da anko kala biyu ne. Reception a Kaduna, sannan za a yi dina a Kano. Idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Saboda haka mun buɗe group na anko. Duk wanda yake buƙata sai ya yi ƙoƙari ya yi mun magana, zan ba ku number da za a yi adding ɗinku a cikin group ɗin. Don Allah duk masu naga mutane sun fara mun message. Na yi bidiyon kwanaki, na yi posting, but na yi kuskuren saka number, so an sauke bidiyon. So masu bukatan anko za ku iya kuma magana a DM ko kuma ku mishi magana, zai ba ku number na, in ya so sai ku yi min magana sai a adding ɗinku a cikin group. Sannan kamar yadda na sanar da ku, ankon maza yana wurin ango ne da manajan shi. Amma duk waɗanda suke kusa da ni ma za ku iya ku yi min magana insha Allah. Sannan anko kala biyu ne, akwai anko reception, sannan akwai anko na dina. Sannan idan za mu tura ma kowa ankon shi, za mu tura mishi da IV ne, da gate pass da IV. Saboda idan babu wannan gate pass ɗin ba lalle ne ki samu ki shiga ba, sannan ba lalle ne ka samu ka shiga ba. Allah Ubangiji ya kai mu da rai da lafiya. Ko me ake ciki zan dinga ƙoƙari ina updating ɗinku. Ku huta na ci.
To tun dai da wannan magana auren ta taso, a koda yaushe G-Fresh da Alfa suna yawan yin wallafe-wallafen junansu akan shafukansu na TikTok. Amma kuma kwana biyu sai aka ji shiru, babu wanda yake wallafa wani a cikinsu. Wato kamar yadda suke yi a farkon magana, suna yawan yin wallafe-wallafe a kan kansu, suna bayyana soyayyarsu ga junansu. Wanda yanzu yin hakan ya yi sanyi ba kamar da ba. To yanzu kuma kwatsam bayan duk waɗannan shirye-shirye sai ga G-Fresh ya fitar da sabuwar sanarwa wadda take nuna kamar akwai ƙura a maganar auren, wato dai akwai matsala.
Jama'a, 'yan uwa da abokanan arziki, abokanan hayya hayya da abokanan soki burutsu da abokanan mutunci, wannan sanarwa ce daga bakina zan yi akan bikinmu ni da Alfa.
Yawa, wato Alpha Charles Borno. Yawa, ni Jifre Shalamin Kano State Material yau cewar duk waɗanda suke ƙoƙarin siyan anko su dakata. Me na ce? Duk waɗanda suke son siyan, ƙoƙarin siyan anko na bikin nan, wala a gurin manaja na ko a gurin ita amaryar, a dakata. Saboda me? Saboda ni da ita ba mai general check-up ba, ba mai blood test ba, kuma ba mai general check-up ba. So na yi amfani da wannan daman ne yauwa saboda mutane wayoyin buga mun wayan da ake yayi yawa. Yaushe ne an sa rana, hayya menene, wane ne, maganganu dai sun yawa, kiran waya yayi yawa. So kowa dai ya saurara yauwa da wannan maganan tukunna, ku jira mu.
Wani abu ma da yake ba wa mutane mamaki akan wannan magana shine su kansu Kiristoci 'yan uwan Alfa ba su yarda da wannan auren ba, har ma wani Kirista ya fito ya kawo hujjoji na ƙin amincewa da auren. Wato shi kanshi littafin Bible ko kuma addininsa na Kiristanci bai yarda Alfa ta auri G-Fresh ba.
Saƙo zuwa ga Charles Alpha Borno. Saƙon da nake so na barki da shi a nan shine, littafi mai tsarki ya gaya mana ka koya wa ɗanka maganar Allah saboda ko da ya girma ba za shi manta ba. So Charles Alpha, ɗaya daga cikin abin da baki mora ba shine tarbiyya. Ko ki yadda da ni ko kar ki yadda da ni, wannan ruwanki, amma baki mori tarbiyya ba daga gidanku. In ma daga gida ne baki koya ba, in kuma kin tambaɗe kin ƙi bin umarnin iyaye, akwai abubuwa da yawa da kika yi a social media wanda yake nuna halayyanki da kuma inda kika fito. So akwai wasu abubuwa da suke cikin aure wanda ku kuna gani kamar kawai za ku saka kanku ne. There are spiritual things attached to it. Wayannan abubuwan da kike yi a social media, ba mu sani ba ko kin musulunta ko baki musulunta ba. Ɗaya daga cikin abin da muka sani, ba wai masu zuwa cocin ba ne Christians. Littafi mai tsarki yake gaya mana da cewa kirayayyu da yawa amma zaɓaɓɓu kaɗan ne. Za a iya cika coci mutum miliyan, amma daga cikinsu idan aka ce ka cire Krista, bai wuci ka cire mutum 10,000 ba. So ba wai ka ansa sunan Krista shine kana cikin Christianity ba, no. Ɗaya daga cikin abin da nake so na ƙara tunashar da ke shine akwai kalmar nan da ake cewa kada ku yi judging. Ok, Ubangiji ya ba mu hankali, we can judge evil. Akwai abubuwan da kana zaune ka san wannan bai daidai ba, ka san waccan ba ta yi daidai ba. Shi yasa ya ba mu wannan hankali mu yi judging evil, mu yi judging right and good. So ɗaya daga cikin abubuwan da yasa nake magana a kanki shine to the extent inda kike zuwa, I am seeing evil and danger ahead of you. Mutanen da suka zage ki suka kafurta ki, a yau kin yi embracing nasu har kina cuɗanya mara dacewa.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, wata amarya da kanta ta zuba guba a cikin abincin bikinta, wanda tuni mutum ɗaya daga cikin waɗanda suka ci abincin har ya riga mu gidan gaskiya, wato ya mutu. Lamarin da ya faru a ƙaramar hukumar Jahun da ke jihar Jigawa a arewacin Najeriya. Wannan al'amari dai mara daɗi ya girgiza mutane ya kuma jijjiga su, inda amarya wadda ake bikinta da hannayenta ta ɗauko guba ta zuba a cikin abincin bikin nata, wanda mutane suka ci abincin a lokacin shagalin bikin, har ma ta aika mutum ɗaya zuwa lahira, shi kuma angonta yana kwance a asibiti rai a hannun Allah, duka kuma a dalilin cin abincin. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Jigawa, wato Shi'isu Adam, ya tabbatar da faruwar wannan al'amari mara daɗi, inda yake cewa, mun samu rahoton cewa amaryar ta kawo abinci mai guba da aka ci a liyafar ɗaurin auren, wanda hakan ya sa angon ya fara rashin lafiya. 'Yan sanda sun kama wasu mutane biyu da ake zargi da laifin zuba guba a cikin abincin a yayin bikin auren a jihar. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar ta Jigawa, Shi'isu Adam, ya ce mutane biyun da aka kama da ake zargi, ɗayar amaryar ce, ɗayar kuma ƙawar amaryar, inda ya ce a yanzu haka da amaryar da ƙawar tata suna tsare ana musu tambayoyi, wato a sashen binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sandan jihar Jigawa. Shi'isu Adam ya ce za su yi duk mai yiwuwa kuma za su tabbatar an yi adalci akan wannan al'amari. Inda Shi'isu Adam ya ce gaba ɗaya mutanen da suka ci abincin wanda yake ɗauke da gubar Cikin ikon Allah duk an sallame su daga asibiti, sun tsira da rayuwarsu, sai mutum ɗaya tal wanda shi ne ya riga mu gidan gaskiya, wato ya mutu. Sai dai shi Isa Adam ya ce har yanzu ba a kammala bincike akan maganar ba, ana dai kan yin binciken. Kuma da zarar an kammala binciken za a sanar da duniya abin da ke faruwa.